Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, kuma a ci gaba da kawo muku hirarraki da fitattu a harkar dambe, masu gidajen dambe, 'yan kallon dambe da dai sauransu, da shugabanni a harkoki daban-daban da suka shafi dambe. Har makaɗi, kai ɗan kallo ma wanda ya fara, mukan tattauna da shi don mu ji ra'ayin shi. Ina tare da Alhaji Masa'udu ne, wanda yake wato a sakatare, kuma na san akwai maganganu da yawa da nake nema dama in samu wata gaba in shigo in yi ta minti 1, minti 2, minti 3 zuwa har minti 10 in kun ga kai duka ɗaya daga ciki. Alhaji Masa'udu, barka da kasancewa da kai.
Alhaji Abubakar Funtuwa, barka da zuwa.
Su ma 'yan kallo na san za su zo su ji an musu gaisuwa ta musamman domin a kasance da su.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Alhaji Mas'udu Gusau, jihar Zamfara. Sakatare na Arewa Jamus na ƙasa baki ɗai, kuma sakataren haɗaɗɗiyar ƙungiya na ƙasa. Ina yi wa kowa fata alkhairi. Dukkan 'yan uwa masu sha'awar kallon dambe da masu buga dambe da masu gidajen dambe duka, ina ma kowa da kowa fatan alkhairi, fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin.
Na zo da Alhaji Mas'ud ne domin tattauna magana ɗaya biyu wanda a lokacin da al'amura suka yi zafi aka samu rashin fahimta, don da yawa ina kamar yadda muke tanatawa ba faɗa ba ne, rashin fahimta ne. Ban san ko a wajen ka ɗauki wannan sakatare, ka ɗauki wannan a matsayin haka.
Eh, akwai rashin fahimta gaskiya.
Ba faɗa ba ne, kamar ka ɗauki rashin Yawa, kowa yana iya abin da ya fahimta.
Ba mu da wani faɗa. Eh, gaskiya ne.
To da haka kuma ana tunanin wato inda za a dawo a ɗinki, wato ɓaraka inda ta faru, kowa kuma ya ci gaba da sha'anin gaban shi ba tare da ya ga wani a matsayin damuwa a gare shi ba. Alhaji Masa'udu, na farko dai zan iya cewa yaya kake gani dambe zai kasance ko duniyar dambe, kasancewar sai da damben ya taho ya fara samun karɓuwa a duniya, sai da ya zama cewa mutane suna sha'awar kallon dambe, kwatsam sai aka samu wannan ɗan saɓanin ko rashin fahimtan wanda za a iya cewa mu da muke ɗaukowa da muke jin bayanan mutane mun san tabbata ya kawo ya gurguntar da harkar wasan ta wani ɓangare. Ya kake kallon dambe idan aka ce an zo wato an ɗinke wannan rashin fahimtar na an zo an fahimci juna?
To, Abubakar Adam Funtuwa, alhamdulillah, dukkanin abubuwan da za su faru a duniya, idan aka samu rashin fahimta ko kuma matsala, to abun akwai alkhairi a cikinsa. Duk abun da za ka guda kai ɗan adam, in dai kaga ana yin wasu abubuwa, kana yin al'amuran rayuwa kullum abu ya zama daidai gare ka, to ka tambayi kanka. Amma in ana yin wasu abubuwa, wani kurakurai ko matsaloli suka zo, to za ka yarda da kai ɗan adam ne, kuma za ka yarda da cewa kai baka cika goma wa tara ne, kuma Allah ya shiga cikin lamarinka. Saka muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da irin abubuwan da suke faruwa na ganin ana samun wasu rashin fahimtar juna tsakaninmu da wani ko da wasu. To alhamdulillah, wannan ya ba mu dama na zaman gyaran dukkan inda ake ganin an samu Allah. Dukkan abu guda muke ma bori guda muke matsafi, duka dai sha'awa ce ta al'ada tamu ta arewacin Najeriya muke so mu ɗaukaka. To tashin hankali ko fitina da wa da wannan wannan da wannan na menene? Babu wata riba a cikin wannan.
Kuma kowa shi ya kawo kanshi.
Kuma ni na kawo kaina. Yau ina iya cewa na bari. Ni na samu kaina data, ni na sai kaina waya, yau ni sakatare ne na ƙasa. Yau ina cewa to da Allah na haƙura abin da na ɗan saurara a bawa wani. Ba za a cewa don me ba, ko kuma ba wanda zai tambaya, rayuwa ta ne. Kuma ni nake zuwa in yanzu kuɗi na ni na kashe, na taso tun daga jihar Zamfara, duk da rashin tsaron nan na zo jihar Katsina don sha'awa. Na kwana tun ran Alhamis ina garin nan, sai gobe zan barin garin nan. Aka sha'awa ne. To kuma me zai sa in zo ina wani husumi da wani dan uwana, ko in zo ina wani tashin jiyoji da wani dan uwana bayan mu yi zumunci? Saboda haka ni gaskiya ina kira ga dukkaninmu gabaki ɗaya, magoya dambe, magoya bayan dambe, dan Allah wanda duk yake ganin an masa ba daidai ba, ba a fahimci juna ba, dan Allah a yi haƙuri. Wallahi akwai mu kwamiti na musamman wanda za a yi zama domin tantance dukkan irin waɗannan abubuwa tsakanin mu da Gudun kada ya faru, ya riga ya faru, gudun kada a ƙara.
Don gudun kai ya faru nan gaba. nan gaba Nan gaba kai ya faruwa.
Da mu supporters ɗin, da yaran mu gabaki ɗaya, da 'yan damben da ake samun matsaloli tsakanin mu da mu da su, da masu gidajen dambe da ake ganin rashin fahimta tsakanin mu da mu da su, muna fatan duk Allah zai kawo mana fahimtar juna, mu zauna daidai kuma mu yi abin da ya kamata domin al'adar mu ta ci gaba. Amma kana gurma da ko kana Jamus kana wannan gaba hili, in an shigo a buga a kwashe, kowa mai rabo ya ɗauka ya wuce. Amma da an gama wannan, to in na ga wannan mai gidan dambe abokin huɗana ne, in na ga wannan abokin huɗana ne, in na ga wannan ɗan dambe ko ɗan gurma ne in masa alkhairi, in ɗan arewa ne in masa alkhairi. Wannan ba wani abu ba ne ba. Ina ganin kawai abin da ya kamata a daidaito kenan a Najeriya nan gaskiya.
To, In ka gama da wannan, dan ba matsala ce da ya kamata mu je mu ta magana akan ta, tunda dai a wannan na nuna cewa dukkanin kowa na son maslaha, sannan kuma yanda ake kallon al'amarin ba haka ba ne ba, abu ne na rigima, abu ne na rashin fahimta, kuma insha Allah za a fahimci juna. In bata maka rai?
Kamar ya?
A yi ɓacin rai kuma ai ka sani ai.
A ka dai gyara duk abin da ka faɗa, ai zan gyara ma, na gyara mun nan, ni zan magana zan baka da ansa ai. Me za ka bata mare?
To, sakatare kake na ƙungiyar Jamawa ta ƙasa ma ɗungurungum. Kwatsam kun ta wato washe baki a yadda ake ganin cewa Garkuwar Cindo ya lafa, kun ɗora mai kaya. Kwana-kwanan sai aga Garkuwar Cindo a jihar Kano kamar ya dawo Garkuwar Cindo da aka sani, duk da dai yara ba su jin shi ba. Abu mafi muni shine yewa garko, wato yewa Auta Mamman irin kisa, zan iya cewa mafi muni da shi ya taɓa shi a cikin tsarin kisa, shi Auta Mamman, wanda tsakaninsu a tsakani. Na san wasan bai ma daɗi ba, amma haka za ka daure ka rintsa ido ka yi haƙuri, ba ka zama da hawaye.
Ba zan canza da
Na san ba zai yi daɗi ba. Me za ka iya fassara wannan wato tafiyar Garkuwar da dawo shi da kuma yanda suka dawo? Da ana ganin kamar ya mutu, amma kuma kake ganin cewa kamar ya dawo. Ya za ka fassara damban nashi? Dama ya faruwa a duniyar dambe ko a'a?
Ai wannan abun da yake faruwa a duniyar dambe dama akan yi haka ai. Ba shine ya fara wannan ba. Ai abun da nake so in nuna wa Abubakar Adam, ai mutane yanzu misali in aka yi, in Auta Mamman ya garkuwa kisa biyar, misali nake badawa, sai garkuwa ya ma Auta Mamman uku, kaga ana 5-2 da Wake bin wani?
5-2. Wanda ake mai garku Auta Mamman ne ake Yake bina.
Yake bin garkuwa. Yawwa. Sannan idan misali yanzu aka zo ana dambe, Auta Mamman ya kashe garkuwa, ya dafa ƙasa, ya tashi da kansa, me ya sunan shi?
Duk kisa ne.
In garkuwa ya buge Auta aka kwashe shi ya suma, me ya sunan shi?
Duk sunan su kisa.
Za a bada wani kisa biyu ne a madadin wannan abun da yayi?
Duk kisa ne.
Abun yana bani mamaki ga Gurmaɗa. Kawai sun
Yanzu ina ga Gurmaɗa ne kasa ko kuma ga 'yan kallo ma?
Ai ko 'yan kallon Gurmaɗa ne ai.
Eh, yawa.
Ai su ne suke yaya ta su ne suke jin wani abun duniya.
Su ne suka fi suke
A mutumin da aka zo barka da sallah a Maraba, yana ji yana gani yana jin ƙarhinsa yana garkuwan shi, yaro ya sa mai yatsa ya birkice, a ya manta da wannan, aka jero mai kisa, aka yi mai yau ya zo aka yi mashi, aka je da yamma aka yi ma ɗan uwan shi, aka kashe shi a Maraba, aka je Kano aka kashe Manun Garkuwa, kuma duk a rana ɗaya aka yi masa, kuma an ma sahi an ma yamma. To menene wani abin da kuma mutane za su tada hankalinsu? In na buge ka ka dafa ƙasa aka bani kisa, wannan na kashe ka. In ka buge ni na faɗi na suma aka tada ni, wannan duk kisa ɗaya ne. Saboda mutane suna wani abu.
Amma abin da ya fi jan hankali shine cewa ganin cewa ba abin da aka tsammata ba ne na garkuwar da ake kallon kamar ya riga ya zama abin da kuke cewa gawa.
Ka faɗa mun ka gawa abin da kake so ka faɗa.
Ƴan kallo.
Yawa, gawa.
Yawa, a kiran abin gawa.
Eh, ai gawa ce.
Sai kai ma To aka yi muku Yawa.
Gawa ce. Ya sani. Wallahi lokaci ne kawai da dama da ya samu. Gawa ce, garkuwa da gawa ce. Kawai Allah ne ya taimaki garkuwa cikin tsohe yan dambe. Ni ba Gurbaɗa ba ne, amma yana masa adalci. Wallahi yana da zahin hannu sosai. Duk wanda yake dambe da garkuwa yana faɗa ma ya ce nauyin hannu ke gare shi. Ma'ana abin da ke hannun shi yana da nauyi, in ya kai ma duka, in ya dake ka, wallahi ba ƙaramin mutum ke iya jure dukan garkuwa ba har inda yake motsi. So ai kaya garkuwa ba mutum ba ne mai shaye-shaye. Don haka yayi shi yasa ya zama yana da ya tsufa da ƙarfin shi.
Da ƙarfin
So ai zaka yi mutum adalci, yana da ƙarfin duka gaskiya. Amma in dai zaka bari ku yi amarya da kai da garkuwa ko gobe, gaskiya akwai matsala tsakanin da Allah.
Mogawa wata mu kai aure wani koko?
Na'am.
Mogawa a wata mu kai aure wani?
Ka yadda da abu ya zo ne, kisa zuwa yake, kisa ya zo ne.
Jama'a, assalamu alaikum. A wannan ina zaman ne zaman lafiya nake ba yanzu ba. Kai mu haɗu da ku. Yawa, bari ƙara zuwa abu na gaba shine cewa garkocin da ana ganin ya dawo da taɓarya wadda da wannan ma ina so ka tafi akan ka cire kanka a cikin a matsayin sakatare.
To.
Amma ba maja mushe ba na haɗa ɗaya ƙungiya, matsayin kan ɗan kallo za ka yi.
Na kowa da kowa.
Yawa. An ga cewa da taɓaryar nan da yake zuwa da ita babu ita yanzu, ya ita ya fara aiki. Kana da ganin cewa da alamar kila ungulu ce ta koma gintar tsamiya ko kuma duk ba zan inda mace?
Zuwa ne ya ɗan samu wani training ne.
Okay, na'am.
Wani training ne ya samu gaskiya. Kawai ni iya abin da nake tunani kenan, amma ba wai dawo garkuwa bace fa gaba ɗaya ba. Kawai dai wani training ne ya samu.
Tafiyar nan ta tafi kake so?
Haka bai wani nan tafiya ba. A ai bai zai yi kai kari ka kuma kai kari ka yi kari.
Ai ba zai yiwu ba ai. A kawai dai wannan wani lokaci ne ai kaga ya samu dama ya buge Dogo Messi, ya buge wani, duk haka da ya zo ta abun nan ko Dogo Messi ai ka ƙara masa nema ya kaga ina ganin shi yake bin sa bashi. So wannan ba wai wani abu ba ne. Ana iya lokacin tafiyar ka kare da kyau.
Wato akwai kyakkyawan ƙarshe.
Yawwa, wani kuma yana iya zuwa kuma ko yanzu ba gama ba saboda akwai damben ai bai bari ba.
A da ba gama.
Ai bai bari ba. Amma dai ga alama ya ɗan fara gangarawa da alamomi masu kyau yanzu. Ba mamaki kuma can ƙarshe can ƙarshe kila yaran ma su dawo inda ba su kai autan mama ba.
Kyakkyawan kyakkyawan
Suna mai duka yana faɗuwa. Wannan duka ba wani abu ne ba.
Wannan ra'ayin arewatawa ne shigo, ra'ayin Jamus.
A wannan ra'ayi ne na 'yan kallo. Ai gaskiya ne, ai ba na ce arewata za su buge shi ba.
To mu koma. Dawo ba jamushan ka yanzu.
To.
Ka sa rigar Jamus ka sa.
Cike har zuciya.
Masu kallo, kafin in tambaye shi tambaya ta gaba, idan yanzu kake kallon tashar AA Funtua TV, ka tabbatar kai subscribing a YouTube ko kai following a Dambe Arena na Facebook da kake kallo, sannan kuma a TikTok ma haka, domin ci gaba da ganin abin da ke ta. Ya sa rigar Jamus yanzu ba ya ɗauki ɓangarancin.
Yawwa.
Ana ganin cewa dogon dogo lokaci yayi da ya kamata wannan gumurzun da ake da Alasan, har da ƙarshe ana zargin ku arewatawa da tada hayaniya yayin da aka yi gumurzu da damben dogon dogo, musamman a jihar Nasarawa da aka yi ba tare da an yi kisa ba. Ana ganin cewa lokaci yayi da wannan tashin da Alasan ke yi ya bayyana da shi akan dogon dogo. Kai a naka ɓangaren, me ke jawo kafan, me ya kawo jan kafa? Kana ganin cewa shi ma ya mai zarrar da ila ko wannan sa'ar da Bahagon Mai Takwasara ya samu da Bahagon Zayyani ya samu akan shi ne irin ta ce za a iya cewa ta hau wato ta ratsa tsakanin shi dogon dogo da Alasan?
Ai Abubakar Adam, wato adalci ya kamata mu mutane.
Yawa.
Ko mutane su yi kansu adalci a damben da ya faru a Maraba. Kai a gaban ka aka yi. Ni a YouTube na kalla. Ai ba a yi wa ma 'yan kallo adalci ba.
A'a, ka sauka da kan tambaya fa.
Ce
Ina magana akan yadda ake damben yawanci. Ya kamata yadda Alasan ke tafiya kawai ya tashi da shi ko shi ya tashi da wannan, duk da shi ma ina son bagurma zan ji wannan tambayar da ya
Ai abun da kenan wannan nake so in nuna maka. Ai damben da suka yi an yi turmi biyu. Ai abun da ma bai muna daɗi ba. Ai cikin dukan da Alasan yake yi ma dogon dogo kawai aka zo aka raba damben. Ai bai kamata ya raba wannan damben ba, don hannun da ya sa mashi da ya bar shi ya ƙara masa wani hannu waɗuwa zai yi. Amma haka kawai zo ya raba dambe. Kuma ai waye kwance hannunsa? Waye kwance hannunsa?
Har yanzu tambayar nan tana nan a gidanta.
To.
Ana nan cewa kenan ina so in kamar misali dogon dogo Mai Takwasara, ai dogo Mai Takwasara da kanshi dan ba Alasan ko gaddama, duk gaddaman dan kallo dole ya haƙura kawai. Duk san in kai ne ka wato kunin na gurmaɗa ka da cewa an buge dogo, saboda ana yi ana nuna ce mai yau yanzu ba lokacin ka ba. Me yasa a dogon dogo ba ta zuwa? Abin da ke magana, me yasa ba ta zuwa haka a nuna ƙware? Ko kana ganin ƙarfi ya zo ɗaya ne, ko kuma wannan wato sa'an nan da Bahagon zai samu da dogon da Bahagon Mai Takwasara samu, ita ma kana ganin cewa ita ce take tsakanin Alasan da dogon dogo?
Gaskiya ba ita bace.
Na.
Ai kuma in ka lura ana dukan juna in ana dambe. Kuma yana ba mutane sha'awa. Ana buga dambe ana ba mutane sha'awa. Illa in faɗuwa ta zo za a faɗi. Magana ta gaskiya kenan. Ai dogon dogo shi ma dole za a sa cikin yan damben da suke jaruntaka a yanzu dai. Tsakanin da Allah yana cikin yan damben da suke da jaruntaka sosai. Saboda ai ba zai yiwu a ce Alasan kawai shi ɗaya yake da dama akan abu. Ai shi dambe haka yake. Amma ƙarfin Alasan da dogon dogo har yanzu akwai tazara tsakani da Allah, kamar ana 65-35 ne fa. A Alasan yana 65-35 da shi yanzu dai a halin yanzu.
To amma yanzu kuke ko akwai kisa ɗaya kan ku aka ce?
To wannan kuma har zuwa ne. Kisa na gaya ma kisa Adam ka aje magana kisa shi
mu je har yanzu dai akan batun Alasan. A matsayinka na shugaban a cikin Jamus. Yaushe za ku ba da fansan Bahagon Alkansila? Wannan
ya nema an hana masa?
Bahagon Alkansila kana ji?
Ya nema? Ka nema, ka nema.
Ina zuwa. Gurin haɗa yaushe za ku nemi fansar ku in ba ku nema ba, in kuma kun nema ga tambayar shi na kawo ta a nan wajen.
Yawwa.
Tai ma daɗi tambayar?
Ƙwarai kuwa. Ko gobe ya je ya nemi fansarsa. Ko gobe. Ai kamar yanzu ma ne dambe da ake tsakanin Bahago, ai kaje ina ganin kwanan bayan banda aka sa ma Bahagon Zayyano Aju. Ai da Bahagon Zayyano zai haƙura a zo a yi damben tsakanin shi da shi da Alasan.
Bahagon ka ce zai haƙura, ma'ana
haƙuran. Ai duk a Sokoto an damben su ya zo, an yi dambe a Sokoto da su. Bahagon Zayyano bai tashi.
Bai kawo dambe, bai kawo wa.
Amma
kuma 'yan kallon gurba da ke faɗin kar ka tashi Bahago.
Eh, to ai ina ga abin da suke, ina ga wannan abin da Hausa ke cewa ko yanzu kasuwa ta watsi ne dan kula ne, ba ganin irin wannan damben yake mai ne ko yanzu kasuwa ta watsi tunda kai ke nema ka zo.
Eh.
Ba ganin cewa
tsoro kenan, a tsoron dambe kenan. Ni ba jikina na baka kada ke ne na faɗi, kai ma ka zo mu yi mana, kila ka ƙara mun ya zama biyar ma. Ya mai kisa biyu yana koyon dambe, ya mai kisa biyu ya ɗan fara jaruntakar dambe, bai zama Alasan ba.
Jami'i. A lokacin fa ya buge Mai Takwasara fa. A lokacin fa ya buge Mai Takwasara.
Yanzu dai Bahago don Allah ya zo ya taso a kawo dambe. Bahago don Allah ka taso. Bahago yaro na ne sosai wallahi, muna abun arziki da shi, amma ina son Bahago ya taso a yi dambe.
Masu kallon mu, bari mu dakata a nan saboda lokaci. Akwai tambayoyi masu tarin yawa, kuma zan ci gaba da bin shugabannin nan suna bamu sharhi da kuma abin da suka gani. Sai abin da hali. Suna Abubakar Adam Funtuwa, a madadin shi mu ci gaba da kasancewa tashar AA Funtuwa TV a Facebook da kuma Dambe Arena a Facebook da YouTube kuma. Bisalam.
Mun gode.